Iqlabi ne o idgami ne muka ko? Mun yi idhari da farko, muka yi idgami satin da ya ce. Eh, haka ne malam. Abin gannan yau za mu yi iqlabi ne, satin sama shine kila za mu shiga ikfa'i, ina jin ko, amma dai ku ƙara duba. An lura akhi haka ilman hazahu ghairu iqlabi.
Izhari da idgami su aka yi.
Yawwa, to kaga yanzu a kamun nuna sakina wata nuni ko sai aka kawo mana mun yi ikfa'i akhi haka ilma ko. Yau za mu tashi ma haddul idgamu lugatan wa istilahan. To shine ya ce mana idgami shine idkalu shay fi shay. Kaga mun yi shi satin da ya wuce ko, shigar da abu cikin abu. An na dan kurkurwa lokacin nan ba azumi, na ce to kaga na shigar da ruwa a bakina. To da muka kawo ƙarshe muka yada zango, sai za mu tashi yau inda ya ce su'ali, shafi na 13 kenan. Su sai ka zo tsakiya, ka gani ko? Su'ali yake ce mana ma haddul iqlabi lughatan wasilahan, menene haddin iqlabi a lugha, wasilahan da kuma istilahi na malamai? Ja jawabi, amma lugha, abin da ya shafi iqlabi a lugha haka yake. Yace mana iqlabi a lugha, an lura, shi yake ce mana fa huwa tawilu shay an wajhihi, shine juya wani abu daga yanda yake. Wa amma istilah, a istilahi na abin da ya shafi malaman tajwidi, kaga iqlabi juya abu, kamar wannan abar in ana fareti ko in aka ce inqilab khariji, me ake nufi? Yawwa, da sau yana miƙe sai aka ce inqilabul khariji, ko aka ce inqilab yamin, a juya ina kenan? Inqilab shimal, ina kenan? To kaga ana hagu a koma dama, ko ana dama a koma, to shine inqilabi. Inqilabi shi yasa kamar nan da na kawo misali farko da aka kawo mana, na ce akwai wani abu da ake juya waina da shi amma ta yan da an muka yi tambaya akai, na ce amma sunanta, sai aka ce mana yawwa kala ba. To ai ƙallaba ce, inqilab, qallaba yuqallib, ya muqallibal qulubi thabbit Allah ala. To shine inqilabi, muqallibal qulubi, daga nan aka samu kalaba, qallaba, da ita ke juya waina. In kasanta ya soyu to sai a inqilabinta, a sai a kibata nan ma sai ya soyu. To shine ake ce mata kalaba da Hausa a Hausance, amma dai qallaba ne asalin sunan a Arabiya. To saboda haka inqilabi shine aka ce mana juyar da abu daga fuskarsa, ala an wajehi, daga fuskarsa. Wa amma istilahan, amma ya ce a istilahi na malaman tajawidi, fa huwa ja'alu harfi makana harfi, shine sanya wani harafi a bigiran wani harafi. Gashi a rubuce wannan ne a rubuce, amma kuma wancan za a furta a wajena, ka gani ko? Shine to misali ne kamar ya a harfin akar sa wani harafi na daban, ma'a mura'atul gunna, tare kuma da kiyaye gunna a wajen, ma'ana za a yi gunna. To bari mu ji wani misali zai mana. Su tambaya, kam huruful iqlabi? To harfa nawa ne ake iqlabin nuni sakina a bayansa ko tanwini, a canza da koma wani abu, ba nuni za a daura ba, to me za a daura? Ja jawabi, harfin wahidin, harafi ɗaya ne mai wannan aikin, wa huwa ba'u, shine ba. In nuni daurariya ta zo bayan da, to me ko a daurin nuni a karatunmu na Hausa da ake cewa na gargajiya ko, in ka je gardi ya ce nan ɗauri ne, ɗaurin kunya ne ko, to kamar ya ɗaurin kunya yake haɗe shi ake? Eh, ai kaga ƴan ƙarami araji ake yi akan nuwara ko, illa min ba'di ma ja'atuhumul bayyinat ko, ya ji wannan ɗaurin canza shi ɗaurin kunya ne ko? Yawwa, to kamar haka, to kaga kamar wannan kenan. Idan ba'atha ashqaha, ya ce idan ba'atha ɗin nan, kaga shi ma za ka ga daurin kunya ake yi akan abin da ya shafi A abin nan nuni. To kamar wannan. To shi ke ce mana harafi ne wahidi huwa ba. To shi ke ce su tambaya ma amtilatu zalika, me misalin haka? Lura, ai mana misali mu gane. Ja jawabi, misaluhu inda nuni, a aka ne misalin sa a wajen nuni, min kalmataini, a kalma biyu, shine min ba'di. Ga nan ma irin teka min ba'di, nuni ce amma mimi zaka daura. Sai a Hausa ake kiranta ɗaurin kunya, ma'ana ita nuni an mata alkunya. An lura, sai aka ɗauri mim amma nuni ce, aka ce min ba'di. Shi yasa a sama za ga a wannan rubutu saman nuni din, inda ya Qur'ani ne, za ga an yi ƙaramin mi'ara a sama, da shine alamun iqlabi. Yanzu ka tashi ba nuni za ka ɗaura ba, za ka ɗauri mim ne, min ba'di. An lura, min ba'di. To shi ne sai ke ce mana wa min kalimatin, wanda suka zo kuma a kalma ɗaya fa, yumbitu lakum, yumbitu, yumbitu, yumbitu lakum. Ba za ka ce yunbitu ba ko min ba'di. In ka ana min ba'di, an lura, ko yunbitu, to karatu ake na ƙarfin tsiya, yawwa. Amma ko a ƙa'ida a karantunmu na gargajiya ɗin zaga duk an san wannan, shi yasa ma ake ce mata ɗaurin kunya. To ka gani in ba rami, yawwa, ka gani, to za ka ji ko a saboda haka in ka ji mutum yana garan gatsa maka karatu, to ya saba wa ka'idar da aka zube na awarshi, ya saba wa Hafsu. Yanzu kira'a tasa yake ta daban. An lura da wata rana a wani da ake ja masa baki, Shek Isa Waziri ne, ina ji mai jan bakinsa duk gaba ɗayansa, Allah ta'ala ya ji kansa, ina ji shi ma ya rasu ko wata rana ko da ya ce wa aga ɗaya lailaha wa akhraja ruhaha, ya ce kai ɗan tajawidin nan na zamani ba za ka je aka na wani lokaci in ya zo in za a fara karatu sai daga ya ce Uzu billahi minash shaitanir rajim. To an lura ko, to shi ne ga tana ma ya taɓa jiya wa idza batashtum batashtum jabbari, ma mana ina jirci ba batashtum batashtum jabbari ne aka ci wani rogo da kuli. Da gano shi da wannan ne da kaga ire-ire waɗannan abubuwan kenan. To kaga akwai karatu wanda zaka ji ƙira'a ta iya shi mai yi ne, shi ne kawai yake yin kayansa, ka gani ko? To shi ne daɗa. To shi yasa aka ce mana shi ilimin da jawidi wajibi ne aiki da shi, amma yin sa ba dole ba ne. In baka karanta kamar wannan littafi Hidaya da muke, duk wanda ya karanta ta, to in mutum zai karanci Qur'ani, in dai ya fahimce ta, to wajibi ne kai karatun Qur'ani a hannun wanda ya karanci ita wannan littafi na ka'idar tajwidi kafin ma mu je wasu na gaba wanda suka ƙara buɗin abubuwa. Amma iya wannan kaɗai ya wadatar da kai in ka iya ka kiyaye wannan ka'idojin. To saboda haka aka ce mana wajibi ne aiki da to in mutum ya saba ɗaya daga nan shine zaka ji ana garan gatsa maka karatu. To Allah ta'ala ya daidaita mana harshen mu, alfarma annabi da iyala. To shi ke ce mana ja mithaluhu inda nuni min kalmatayn min ba'di, wa mithaluhu min kalmatin kuma yanbitu lakum, wa mithalu tanwini, misalu tanwini sami'un basir, alimun bi dhati sudur, alimun bima kanu kenan ya kawo alimun bima kanu, mun bima, ba za ka ce alimun bima kanu ba, ba za ka ce basirun ai abin nan sami'un, ba ka ce sami'un basir ba, a'a. Haka nan kamar yadda baka ce min ba'd ba, an lura. To kaga a izhari a idgami kai, an ce mana idan harafin idgami ya haɗu da harafin da za a yi mudgam alaihi a kalma ɗaya ba idgami. Ya kawo mana misalin duniya da ƙinwanun da sinwanun da bunyanun. Kaga sharuɗa ya cika, amma ba za ka zo ka ce duniya ba, fi dunye wala kire, a'a. Ka gani ko? Amma nan shi kuma gashi har da na kalma ɗaya, shi an ce mana yumbitu lakum, kaga shi yana aiki, yumbitu lakum. Wa mithalu tanwini kuma sami'un basir, alimun bima kanu, alimun bima kanu. To shine, to yanzu wannan shine ƙarshen ikilabi. Ina jin za mu yada zango a ikilabin ko kada kuma a yi inƙilabin tunani.
Yawwa, mutum yana igilabi a shiga wani abin da daban sai a kifar da mutum dai ikhfa'i ne a gaba. To ka a kifar da mutum sai a tsaya na. Yake ce mana su tambaya, ma haddul iqlabi lughatan, menene ma'ana haddi ma'ana ko iyakacin abin nan iqlabi, abin da ake nufi da iqlabi lugha a lugha wasilahan da istilahi na malamai. Ja jawabi, amma lughatan, ma'anar iqlabi a lugha fa huwa tahwilu shay'an wajhihi, shine juya abu daga fuskarsa ta koma wata fuska ta daban, wa kamar da yadda ake yi wa waina da yadda yan fareti suke a ce an qilabul khariji ko inqilabul yamin inqilabul shimal. To ka gani ko? Wa amma istilahan, amma istilahi na malaman tajawidi, fa huwa ja'alu harfin makana harfi, shine sanya harafi a matsayin wani harafi na daban, akar na daban, ma'a mura'atil gunna, tare da kiyaye gunna. Kaga akwai gunna ko? Su tambaya, kam huruful iqlabi, harfa nawa ne ake iqlabin nuni maimakon ita sai a juya ta koma mimi? Ja harfun wahidin, harfin wahidin, harafi ƙwaya ɗaya ne, wa huwa ba, ita ce ba. Su tambaya, ma amsalatu lalika, me misalin haka? Ja jawabi, misaluhu inda nuni min kalimataini, misalin sa a wajen nuni a kalma guda biyu shine ya ce mana min ba'di, min ba'di. Allura wa min kalimatin abin nan yumbitu lakum. Wa mithalu tanwini sami'un basir alimun bima kanu. Su ma haddul ashe mun zo ƙarshe ko? To daɗa insha Allah satin sama sai a riƙe mana, za mu tashi ikhfa'i ne. Juma'a da ta wuce malam sani min ko da ke ita mun yi maulidi ne, waccan ce kila ko ba ku samu zuwa ba.
Eh, ban zo.
Yawwa, mun yi idagami. To ai kuwa ya kamata a same shi sai ya zamo an bi. Yau ka tura masa? Yawwa, to ka gani ba mu san karatu na nawa ba ne kenan zai zamo. Wannan dai kusan shine na biyun sa bayan wancan. A gani an yi na ɗaya, an yi na biyu bayan wancan. To insha Allah daɗa sai ya zamo an abin gannan kuma ana bin mu daga nesa a karatun nan. Dan ko jiya na ga wani ya kira ni ya yi tambaya akan ita hidaya din karatu na biyu da aka yi batu akan bismillah. Sai ce to an ce mutumin da yake jam'in ana sallah ana jam'in in ka mutumin da baya basmala a farkon sura da kuma abin da ya shafi farko duka da sura ma dai da Fatiha da sura da za a karanta, ya ce an ce sai ka canza sallar ka bi shi jam'i suri. An lura saboda kada ya sure ka ku tafi tare da sallar. To shi da yake tambaya me ma'anar jam'i suri da ya gane ba, sai nake ce musu domin yi waya ta wasu ne ma na gaya musu cewa jam'i suri shine gashi jam'in kake bi amma kai taka daban kake, shine suri a sura haka a hoto. To kamar a ce hoto, a ga mutum hoto haka a gani ko, amma ba ka kira ka ce Malam Ahmad ya magana ba, amma dai gashi Malam Ahmad ne a ƙasa ma an rubuta, in shak ne an sa shak wa na kaza kaza, amma ba zai ma magana ba. To shi ma jam'in suri haka yake, da kaji mutum baya basmala a karatukansa na sallah, to yanzu za ka yi uduli daga matsayin shi kake bi, sai ka dawo yanzu kai kaɗai kake sallah amma ka shiga inuwar jami'i. Za ka yi ruku'u da ruku'un liman, ɗagowa daga ruku'u da ɗagowar liman, da sujuda da sujudan liman, amma ba shi kake bi ba, sai ka saita. In mai gaggawa ne kai ma sai ka taka da sauri, ka gani ko? In mai ƙananan sura ne, in ma mai muda hammatan ne, ka lura da ka gama Fatiha ka ce inna a'tainaka al-kautsar da bismillah, bismillah Rahman inna a'tainaka al-kautsar fasalli rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. An lura sai ka bi. Kuma kaga akwai ɗan bambanci wajen ka riga liman ɗagowa daga sujada ko ya riga ka a makarantar Shi'a da ta sunna. An lura ko da kai ruku'u in ya riga ka ɗagowa, kaga ana sunna ne ai, sai ya zama jami'in mahaukaci ko? Ce an ba ya ce shegu sun ba da ni. Sai ka gani to kai za ka nutsu ne duk saurin ka sai ka sai ta sallar ka da zai zama daidai gwargwado, ko da ya riga ka ɗagowa ɗin to shaf shaf za ka yi maza kai ma ka ɗago. Shine abin da ya shafi jam'i suri, ka lura. Amma komai da komai halatta abu mutum sallah, aƙida ba ta hanawa abu mutum sallah, an lura. Amma rashin cika Fatiha ko sura shine kuma rashin yin ta da bismillah. Nake cewa ayan annabi mu sun ce ba za su iya tsaya mana ba muka cire bismillah, domin ba mu yi sallah da cikakkiyar sura ba kenan, Fatiha kuma bata cika ba. Kuma ko su a mazhabar sunna din za a ganin cewa Fatiha tana daga cikin abin da ya shafi menene ake cewa, to bari in ce tana daga cikin wanda layin da in bata cika ba sallar bata yi ba, ta sallar bata kammala ba, an lura. To balantana kuma a abin da ya shafi Shi'a. To saboda haka dole ne Ya zama tana liman ya hada da Fatiha, amma a mazhabin Albaiti ai da basmala. A mazhabin su na sunna shine su malaman sun ce sun yadda musu su rinka sallah. Ni kuma sai nake ganin wannan kamar neman abokan zama ne. Ah, to wanda sai kago wannan duk su suka mamake 'ya'yan annabi. To kaga me za su je Allah da shi? To kaga saboda su samu abokin zama ya suke ta gutsutsure muku addini kuma. Mutane sun kiyaye. Don za ka bi liman sai ka sani da kaji baya basmala ba a sura ko Fatiha, to sai ka canza. Kana dai bin sa, amma gaskiya ba shi kake bi ba. Yawwa, to shine da ya dago ya ce alhamdulillah rabbil alamin, ka ce bismillahir rahmanir rahim, ka ba amma fa ba bai za ka yi abili da aka ce ba kuma ko yawwa sai ka an ɓoye abun. Yanzu an halatta ma ikifa'i har na surar ma a har basmala. Ka gani me yasa zaka ga Ahlul Bait aka sama yana daga cikin musahabi mai ƙarfi ka bayyana bismillah, yana mana daga cikin alamomin mabiya mazhabin Ahlul Bait me bayyana basmala a sallah ko ta ɓoye karatu ce. Zaka ji mutum sallah azhar da an tada iqama ya ce Allahu akbar, sai ka ya ce bismillahir rahmanir rahim, ya ci gaba. Kuma su malam turi yanzu zai kwatanta mana, Allah ya kara masa lafiya, ya ce ɓoye karatu ko da ka in ka ce bismillahir rahmanir rahim sai ka ce kaga kuna ji, sai malam turi ya ce wannan ɓoyewa ne. An lura? Amma in ka ce Allahu akbar bismillahir rahmanir rahim, kaga ai ba a jin abin da kake faɗa ko kamar yadda wancan yake dalla dalla, to amma kuma bayyanawa ne kai ka gurna ne kake saboda jawhar ɗinka ya fito. Amma wancan da kace bismillahir rahmanir rahim, da kace duk wannan ba bayyana ba ce ba, an lura? Amma ka ce kaga dai ba a jin aya ga da waye kai dai ka san me kake cewa, amma to kuma ka bayyana. To alal akalla dai wannan shine insha Allah mu ya da zango nan. Allah ta'ala ya kara mana gani. Amma assalatu ala Muhammadin wa ali Muhammad, salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil farjatu.